Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Zargin damfara an fara kira ga Anas Magu ya fito ya wanke kanshi. A satin nan wani lamari da ya ɗauki hankula a dandalin TikTok da sauran kafafe shine na batun damfara da ake wa jarumin Kannywood ɗin nan kuma ɗan kasuwar waya Anas Magu. Wanda dabarar mabocin TikTok ɗin nan ne Dadi Lola ya fara kawo batun TikTok cikin salon duka babu kama suna. Wanda daga bisani wata baiwa Allah mai suna Aisha ta fito ta tabbatar da maganar Dadi Lola ɗin, inda ta ce ita ma ya damfare ta kuma ya yi amfani da ita wajen damfarar matar sarki.
Yanzu ya kuke fama da mutanen da kuka cutar da rayuwarsu? Wai sai a sata SIM card a kwashe wa mutane kuɗi. Sai a zo nan TikTok ana ta fake life. Oh, iko sai Allah. Ashe abin da suke ta yi kenan. Ne aka zo nan aka ishe mu. An rabu soyayya, an san su tare, soyayya ake yi, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ashe ita ɗan kanta ta bar sa ne saboda ta ce mishi ya daina harkan 419, harkan black market, ya ki denawa. Dalilin da ya sa ta ƙyale shi kenan ta bar shi. Mutanen da har police kai har video ba an taɓa musu ba a police station fa, ana musu questioning, suna ba da ansa, gashi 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 gashi. To yanzu ya za ku yi da nauyin mutane da kuka ɗauka ma kanku? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya na nan wai ya koma gidan iyayen shi, ɗaya kuma har yanzu yana kan sararawa tunda ya juya ya kifa yan TikTok, ya kawo musu wai shi mai jari, yana da business, ya kawo business. An fara dai business da kuɗin haram ne. Na faɗa a samun gas ma business na moving kenan. Shi sa business ma ga mutane da yawa suna an cuce ni, an bani kaza baya kaza, an bani kaza baya kaza. Kuma kar kowa ya sake ce min kira suna, an ka gane ka gane, in baka gane ba kuma ya rage naka. Amma yan black market ne da police suka je, bar mu bakun labari, da police suka je rambo yan buran uba sun gama cutan mutane, sun tattara sim card ɗin mutane, sai su inda za su yi swapping kuɗi daga cikin account ɗinka zuwa account ɗinsu. Ana zuwa kama su tun daga ƙarfe 4 sai kusan an kai kusan 24 hours a cikin gidan ana ta musu bincike. Ram da su. Allah ya ji kan ran wani bawan Allah, Allah ya ji kan ranka ba don ka mutu ba, Aminu S Bono, Allah ya ji kanka da rahama, da kana rayu da zaka ba da shaidan wayannan mutanen. Allah ya ji kanka da rahama. Oh, wasu ma sun zama yan fim a cikin su, duk an yi black market. Tafi. Duk wanda ya ƙara gani na ya ce matsiyaci ne ni, ina wahala da rayuwa, ku bannin fama da wahala na, gara in nema da zuffa na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu jiran update, to ganin na zo muku da update. Kuna ji? Dama wannan labarin da nake so in kawo muku ina da labari akai, amma kuma jira kawai nake ta yi. M419 M419 M419. To bari ga muku kuma wani sabon labari ya kara samu na akan wani interviewer da yake TikTok ɗin, shi ma macuci ne. Yana interview. Kun san wanda yake interview. Ba sai na faɗa ba, mu je kan labarin saboda shi ma yanzu ga details ɗin sun shigo hannu. Macuci ne, bayan macuci ne yana bin matan aure. Duk zan kawo muku wannan bayanin. Yawware Daji Lalla, hasada kake musu kaza da kaza, to an yi hasadan. Labarin shine akwai wata baiwar Allah da ɗanta bai da lafiya, kuma tana harka da matan sarki. Matan sarki mutuniyar ta ce sosai, yar ɗakin matan sarki ce, jakadiyar matan sarki ce, tana ƙarƙashin matan sarki. Da ɗanta bai da lafiya, ashe ta ci karo da yan 419 ne, su suke ɗora ma yaron mala lura, sai su mata ƙaryar da cewa yaron ba shi lafiya. Kwatsam ana nan ana nan sai yaron ne ya samu lafiya, sai ita matan sarki ta ce, ah, haɗa ni da wayannan mutanen gaskiya, tun daga yaron ke ya samu lafiya, kuma yaro na ni ma ban gane kansa ba. In an ce muku yaro bai da lafiya kun gane abin da nake nufi. To ana nan ana nan sai aka haɗa matan sarki da wayannan mutanen, sai suka kai matan sarki bai ita ba irin wannan ba ne za a yi manipulate ɗinta aka karɓa kuɗi a hannunta. Kwatsam sai ga wani shahararren ɗan damfara, wani ɗan 419, wani ɗan iska, kun san shi a wannan manhajan, popular mutum ne a manhajan nan, shahararren ɗan iska ne, ya bar ƙasarsa, ya bar, sorry, ne ƙasarsa, garinsa, state ɗin shi. Ashe a can ma damfara ya kwakwace ma wani babban mutum kuɗi, ya kamo hanya ya gudu ya garzo ya zuwa garin Kano. Yana zuwa Kano carab, ya riga da ya san wannan 'yan damfaran. Su wayancin 'yan damfaran da ya sani su suna ci ne da ma mutane ƙarya da yaudara da cewa ɗanka bai da lafiya, su ci kuɗi ta hannunka su dinga karɓan kuɗi. Shi kuma wannan ya ƙware wajen satan SIM card, ya cire maka kuɗi daga cikin account ɗinka. Idan an kawo maka SIM card ɗin, an kawo mishi SIM card ɗin kan kai babban mutum ne, ya san ta hanyar da zai biya maka ya lashe maka tas. Dan abin da yake nan a garin su ya sa ya gudu ya dawo garin Kano. Kwatsam in gaya muku jama'a, sai ya zo, da ya zo sai suka haɗa kai da wayannan su da faransu na cutar mutane turu hanyar ba da magani, shi kuma damfaransa ta satan SIM card. Ya zo aka fara cuɗanya da wayannan mutane, aka ce da cewa to yanzu abin da ake buƙata a yi wayo a manipulating wacan can.
Aka yaudare ta, aka brainwash ɗinta akan ta kawo SIM card ɗin matan sarki. Tana kawo SIM card ɗin matan sarki, suka sata 2 million, sorry, 20 million a cikin account ɗin matan sarki. Suna sata 20 million, wannan ya haɗa shahararren baddi a lokacin. Ya dinga abubuwan shi, dinga sararawan, sai dinga duk abin da zai yi da rayuwa, ya dinga warshe gare walle. Ita kuma bayar Allah da ta gane da cewa an sata 20 million, da ya saci wannan 20 million din, sai ya guje wannan ita bayar Allah da sata SIM card din, ya guje ta, baya harkalla da ita. Da ya rabu ya fita hanyar, sai ta nemi number shi, ta kira shi, ta ce mishi, "Bawan Allah, dan Allah dan Annabi, taimakon da nake so kamar shine, dan Allah dan Annabi, ka san da zaka kamar matan nan kuɗin ta, ka taimake ni." Ya ce mata, "Kai ki da zan taimake ki." Ya fara cutan ta, ya ce ta saya mishi laptop, ta siya mishi tools ɗinsu na 49. Akwai wani bature da yake so ya cuta a kasan America. Idan ya cuce wannan baturen, zai mayar da wannan 20 million saboda wancan kuɗin ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Ita kuma ta yarda da shi akan da cewa irin za a samu makudan kuɗi ta wannan hanyar. Tana yarda da shi, kawai sai ta dinga tura mishi kuɗi. A haka ya ta siya mishi laptop, irin laptop ɗin da ake irin cire shi ɗin daga jikin dan uwan shi, ni ban sani ba, laptop dai laptop ne. Sai kuma ta siya mishi waya akan irin zai yi cuɗanya da baturai ya cuce su har a damu wancan matan kuɗinta. Garin haka ana cikin haka kuɗi ya gagara dawowa. Ita mata ta gane da cewa irin ga abin da ya same ta. Aka je aka bincike, aka ce to ai turu wannan ne aka samu SIM card ɗinta. Ita wancan ɗin aka je aka kama ta, aka yi ta state CID. State CID ta wata ɗaya. Bayan ta yi wata ɗaya state CID aka yi ta prison. Tana zuwa prison ta yi kwana 3 a cikin prison tukunna aka sake ta. Fita an take da wuya, tana zuwa sai ta kira wannan bawan Allah da cewa irin ga wahalar da na sha akan abin da na sa kaina, ita line da na sa kaina saboda kai. Yanzu abin da za a yi shine ka taimaka min, ka rage min zafi, saboda na fito ina cikin halin a'ulayi. Ga abin da ka sa na yi, ko baya ganin ka sake cin kuɗaɗe na, taimake ni ko da wani abu ne in samu ni ma in sarara a rayuwa, saboda na shiga cikin ibtila'i saboda kai, kuma na shiga masifa saboda kai. Ya dinga mata biri-biri har ta kai ƙararsa wajen wani uban gidansu. Uban gidan babban actor ne, na faɗa a samun gas, uban gidan babban actor ne, kowa ya san sa. Ta kai ƙararsa wurin wannan babban actor din. Babban actor ya ce mata kar ta damu, zai ja hankalin wannan bawan Allah a bata wani abu. Aka kira bawan Allah, ya ce cewa zai tura mata wani abu. Har yau har gobe kake ji bai tura mata ko sisi ba. Ta neme shi da hukuma ba ta same shi ba. Ba irin hanyar da bata same shi ba. To ina gaya mu ƙalubale gare ku ƴan iska, ƴan kutuban buran uba, duk wanda ya kara cin matsiyaci a TikTok, uban shi ya da ke hancin uwa tai, saboda duk wanda kuke ji da su dukkan su macuta ne. Alhamdulillah, tun ina raye na Allah ya fara nuna mu kowanne ɗayan ku ishara. In ya cuce ka, yanzu da nake magana aka mun labarin wani shahararren macuci, shi ma shi matan aure ya cuta. Tana gudun mata faɗa duniya sani saboda kar mijinta yayi alawadar da halinta. Ni na gode ma Allah ta kawo, kuma na screenshot din chat ɗinta, kuma zan yi magana da ita, kuma za a bayyana komai, kowa za a buɗe mishi gindin shi a kasuwa. Ku bar gani, ba na kiran suna. Na kusa in fara kiran suna, na rantsi da girman Allah. Kuma duk wanda yake jin uwarsa madam ne na ce mu haɗe a coci.
To jama'a duniya ga baki ɗaya, ne muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Magana Allah, magana Annabi, magana sallallahu alaihi wasallam, babu ha'inci, babu cuta, babu cutarwa. Ni ce Aisha, wadda Anas Magu Fonsto ya zalunta, amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct direct tsakanina da shi. Den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan 419. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jeho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo, nan ma ban samu biyan buƙata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na. At last ma sai da ya blocking ɗina da na kai wa 'yan sanda magana, suka je suka gaya masa. Anas Magu, ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da Daddy Lola yake yi, ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta, kuma da shaidu, komai da komai. Yanzu haka akwai case ɗin a State CID, an neme shi a rasa tuntuni. Kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin. Haka ya dinga yi. To yanzu dai a taƙaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba. Babu sharri, babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidan mu Ƙofar Nasarawa Mubi. Sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani. Na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abun. In ya musa ya fito ya karyata. Na yi wannan magana in short bidiyo na farko kafin mu ci gaba da saka bidiyon da kowa sai ya gamsu. Ya zalunce ni, ya cuce ni. Wata 2 ana artabu a state CID. Dan abun bai tsaya a haka ba, har sai da ta kai an shiga prison. Daga ni har 'yan gidanmu abin sai da ya shafa. Bala'i iya bala'i sai da na gan shi. Sannan ya yaudare ni, ya gudu ya banni cikin masifa.
Sannan in fact da aka gane ma kuɗin nata ya ɗiba kuɗin ta ya sa account ɗin shi, tashin farko shi ya ce wani na tura masa kuɗin. Kuma wallahi sun matallahi ko 'yan sanda sun faɗa sun ce ni ba a gama kuɗi a account ɗina ba. Aka zo dai abu irin na Najeriya, aka yi abu cikin ƙulla-ƙulla, haka aka sani a masifa, aka tafi aka bani. Ina muku fatan alkhairi. Bidiyo na ɗaya kenan kafin na saki na sauran maganganu. Maganganun suna da yawa.
Ko da Aisha ta ji ana ƙaryata batun nata, domin mutane da dama sun yi mamakin wannan abu, kasancewa sanin da aka yi wa Anas ɗin da kazar-kazar wajen neman na kansa, wanda wasu ke ganin kamar yarfa ake masa da ƙoƙarin dasashe tauraruwarsa. Wannan yasa Aisha ta ƙara fitowa ta jaddada batunta gami da roƙo idan har ƙarya take yi Anas ɗin ya kai ta kotu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ga bidiyo yana ta trending, mutane da yawa suna ta ƙaryata, musamman a Arewa News da na ga sun saka. Magana Anas Magu, magana 20 million. Ni ba kuɗi na ba ne ba, kuɗin matar sarki ne ya cuce ta. Kuma ni ma akwai kuɗaɗen da na daidai ƙarfi na da ya cuce ni. Amma yanzu in short maganar da zan yi, dan Allah dan Annabi Anas Magu, kana raye kana jina, za a baka wannan bidiyon zaka gani. Dan girman Allah na roƙe ka, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ni Aisha wannan magana da na faɗa cewa kai ɗan Yahoo ne, dan wannan ne, ka cuce ni, ka cuci matar sarki. Idan ƙarya nake yi, daga nan zuwa Monday akwai kotuna da yawa a Najeriya, ka ɗauke ni ka kai ni kotu ka ce na ɓata maka suna. Dan Allah ka taimake ni ka kai ni kotu. In ya so daga nan sai a dawo da kes ɗin baya, dama akwai kes ɗin kashi-kashi suna nan document, sai a tashe su. Dan Allah ka taimake ni. Da wana buƙatar ka zo ka ƙaryata ni a midiya, ba magana ce ta midiya ba, magana ce ta kotu. Dan Allah ka taimaka min, dan Allah ka taimake ni. Nagode, Allah saka muku da alkhairi, ina muku fatan alkhairi.
Ganin tsawon kusan kwana 3 zuwa 4 ana magana Anas bai ce komai kan batun ba. Duk da yadda batun ya zama wani abu da ke trending a dandalin TikTok, ya saka wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin suka fara fitowa suna kira gare shi da ya fito ya wanke kansa, ko dan ya ceci kasuwancinsa da mutuncinsa a cikin al'umma, domin wannan ba ƙaramin magana ba ce da zai yi biras da ita.
Anas Magu Phone Store, by now dai ba za ka ce baka ji abubuwan da ake faɗi a kanka ba. Allegedly an ce kai ɓarawon sim ne, kana sacewa mata simasimansu, kana sa su a halin ha'ula'i. Wasu sun je prison a dalilin haka, wasu kuma sun haɗiyi ransu sun mutu, wasu sun haukace suna gidan mahaukata. Allegedly. To me, tun da na ga an taso ka a gaba, na rantse maka da Allah abun bai min daɗi. I was expecting you ka fito ka yi clarifying ma wa masoyanka gaskiyar lamari, sai na ga ka yi shiru. In na je page ɗinka na duba in ga ka yi magana, sai na ji kawai ka ɗora waƙan mutumin banza daga bakin mutumin banza, sai kuma ka ɗora wa'azi ko wani abu. Ka fito, kana da masoya fa Anas Magu. Anas Magu is a household name. Ka fito ka yi magana ko don kar ka ɓata brand ɗinka da ka daɗe kana aiki a kansa. Wallahi in na je na gani ko takaici abubuwan da ake cewa, ka gani mu masoyanka ka ba mu kunya kenan. Ka fito ka faɗi gaskiyan abin da yake faruwa. Idan kuma har ka yi, mu masoyanka ne, ko me za ka yi ba za mu guje ka ba. Ka tattara list ɗin mutane, in mutum 100 ne ko 200 ko 1000, ka tattara su ɗaya bayan ɗaya, ka sa su a paycheck ko payroll ake cewa. Every month ka rinka biyan su, ka rinka biyan su har ka gama biya. Kowa yana fada kashinsa a gindinsa. We all have skeleton in our cupboards, so ba za wai mu zo mu ce mun yi criticizing ɗinka ba. Kai ɗan uwanmu ne Anas Magu, ɗan uwanmu ne kai. Ko ba komai in wasu sun ci sun manta, mu mun san kayi give away, duk da bai zo wajen mu ba, ka taimaki wasu, ka ba su give away, but they can't come out and speak for you. That's human beings for you.
Ku yi haƙuri al'umma, yau ba maganar siyasa zan muku ba, zan yi muku magana akan kadiyar da take faruwa da Anas Magu Fonsto. Anas Magu, ka fito ka kare kanka, ita ce magana ta gaskiya kenan. Wata waƙan mutumin banza, mutumin banzan shi ya waƙan mutumin banzan. Har kana sawa kana wani abun nan, ka fito ka kare kanka da mutuncinka da kasuwancinka. In kuma ka san ka aikata mutanen nan wannan abun, ka je ka nemi alfarmarsu. Dan shiru ba ta magani, dole sai ka buɗe baki ka yi magana, domin ai kana maganar.
Ka fito ka yi magana, ko baka magana a midiya, kamata in irin wannan abin ya faru ka fito ka yi magana ka, saboda kana da masoya. Ba wai kawai zaka zo ka dinga sa mutane waƙa kana wani abin nan ba, shine ba mafita kawai. Ke kuma baiwar Allah, ki gwada kawo shi hukumar tsaro ta jihar Kano Bompai kenan. Na rantse da Allah 24 hours sun kamo miki shi, kuma wallahi sai in dai suka yi bincike suka tabbatar, wallahi sai ya baki kuɗin ki, domin ban taba ganin division masu aiki kaman irin wannan mutanen ba.
Anas Magu, ka fito ka faɗa mana gaskiya, kai ɗan damfara ne ko kuma ƙazafi suke ma? Domin wata mata ta fito ta ce ka damfari matar sarki naira miliyan 20. Wasu daga cikin abokanka sun fito sun ce aikinka ne. Da Dilola ya ce abin da ya raba ka da tsohuwar budurwarka wannan harkar bumburutu ce. Anas Magu, ka fito ka faɗa mana gaskiya, in mutanen nan ƙazafi suke ma ka gaggauta ɗaukan mataki domin suna karya ma kariya ɓas. In kuma ka kasa fitowa kai bayani ka kare kanka, sai dai mu fara cewa a aban mai kayansa, aban mai kayansa. Ka fito ka faɗa mana gaskiya, shin kai ɗan damfara ne ko kuma ƙazafi suke ma? Wannan shine gaskiyar bayani, domin mu 'yan TikTok is one family. Allah ya sa mu dace.
Kawai yanzu dai Anas bai ce komai ba, ba kuma ji labarin ya ɗauki wani mataki kan masu yi masa wannan ikirari ba, wanda har ma wasu daga cikin abokansa sun fara fitowa suna ƙara tabbatar da rashin gaskiyarsa.
Assalamu alaikum Daddy Lola, Daddy Lola, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ma sakayya da gidan aljanna. Kuma wallahi ba kai ƙarya ba, sharri kai ba, wallahi ana yi. Wannan hidimar ku wallahi ana yi. Mutane da yawa sun sha min tsegumi, an sha jifa ta da magana. Kuna harkar industry, kun daɗe kuna sabgogi, amma har yanzu kun ƙi yin kuɗi, kun ƙi yin waye, kun ƙi wane ne. Ba za mu yi in dai ta wannan hanya ce, ta hanyar cuta da damfara, sannan mu samu kuɗin da za mu yi investing mu ɗaukaka, wallahi ba za mu yi ba. Shine dalili, ba na abu ba. Ba ƙarya kai ba, the guy was my friend. Zan very soon zan saki update na hotuna na da shi, sannan yana gara tun kafin ya ƙarfi a sabgai. Saboda an yi wata magana, an yi wani abu na riya a lokacin a TikTok na je na yi magana, aka ce hassada nake da bakin ciki, kuma na so a lokacin ya tanka dole ban yi ne in tura mai asiri ba. Saboda a lokacin da ya mun raina ya ɓaci, sannan bayan raina ya ɓaci na yi ne in fallasa abin, sai kuma na yi wani tunani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Ubangiji kan shi ya hana ka tuna wa ɗan uwanka asiri, haramun ne tuna wa ɗan uwanka asiri. Saboda ni ma ina so Allah ya rufa nawa. Amma yau tun da duniya ta gano wani ya faɗa, to za mu fayyace mutane komai. Wallahi wannan sabga ana yin ta. In fact ma ni abin da ya fara haɗa ni faɗa da shi saboda irin sabgan ne, saboda irin sabgan ne abin da ya fara haɗa ni faɗa da shi kenan, ya cuce ni, ya zalunce ni, wallahi. Wallahi tallahi da ya cuce ni, zalunce ni na manyan kuɗi, kuɗi masu yawa, getting to 2.5. Ina da witnesses sai da ya min wannan zaluncin wallahi. Sanadiyar rabuwa ta da shi kenan. Da ita wadda aka rabu da ta farko da ita waccan ta bayan duka ina da madalilin. Daddy Lola, abin da kace ya raba shine akwai ma wata ita ma zan very soon zan kawo update, akwai chat, akwai abubuwa da yawa za ku sha mamaki.
Anas Mamuda ba Anas Magu ba za ki ce. Anas Mamuda, Anas Magu. Waye bai san cewa shi ɗin ɗan yawu ba ne? A'a, bai kamata ai a tsaya ana ta wani maganganu ba, suna su je su dawo, wannan ya faɗi nashi. Waye bai san shi ɗan yawu ba ne? Eh, maganar SIM card na mata zuwa akai mata swapping a wani gari, har can Jega aka je aka yi swapping, aka zo aka haɗu a Sokoto, aka haɗu da yaro, aka karɓi layi. Eh, ya kake wannan kuke ma wannan bai dace ba. Sai an ba ta haƙƙinta, shine kawai maganar gaskiya. Ɗan black market ne shi, kowa ya sani, kuma ni shaida ne, ni ma na sani ɗan black market ne. A
Magu ainihin sunan shi Anas Mamuda, daga Maiduguri ya zo garin Kano, kuma gurin Badar ya sauka na daɗin kowa, ni kuma ina gidan abokin shi ne sakamakon muna aiki wuri guda. To kaga shi ya zo garin Kano kenan. To ashe da hajjar da ya zo shi dama already ɗan yawo ne. To garin Maiduguri ta yi mashi zafi, ba zai iya zama a Maiduguri ba. Shi ya sa ya zo Kano, da ya zo Kano sai ya tara cewa ni Da badarin nan da ya zo gurin shi, to wayannan za su iya taimakon shi, bari ya samu hanyar biya. To mun yi zamani dan a zo a dan ci abinci tare ne gaba ɗaya mu da shi. To ashe da black market ya zo. Ka gane ko? Ita hajiya da kuke ta yi wa takura ɗin nan, a mata uzuri, ita mace ce. Ka fahimta ko? Ita mace ce, kuma kun ji ta gaya muku dalilin zuwanta a gurin da ya sa har suka haɗu da ita da Anas Magu suka san juna. Saboda ita dalilin mara lafiya ne. Su kuma wa'yancan ɗin da kaga ta yi magana a kai, shi malamin da yake yi sunan shi Cosmos. Ka gane ko? A hoto da suke, sunan shi Cosmos, yana da aboki ana ce mishi Sadiq. Shi kuma Sadiq ɗin bariki ɗaya suka zauna da Anas Magu a nan Maiduguri Air Force Base.
Assalamu alaikum, ina yinin ku?
Fatan kana jin intanet da nake play mako?
Eh, muna ji.
Good. To abin da ya sa kaga ita ba za ta san yadda aka yi ba wajen cin kuɗaɗe, already su wa'yancan suna ta cin kuɗaɗen, suna ta cin kuɗaɗen. To zuwan Anas Magu shine zai iya kawo musu maslahar da suke so, saboda babban kuɗi suke so. Tunda akwai lambar wayar waccan ita hajiyar da kaji ana magana, matan sarki, akwai lambar ta, to za a iya zuwa a yi swapping ɗinta, a je a yi swapping layin. To swapping layin an yi shi ne a can Kebbi, amma an karɓe shi ne a Sokoto. Da ni da Anas Magu muka shiga mota, muka ɗau mota drop, muka je muka karɓo layi. Ban san maganar layi ba ne, kawai ni ya nuna min cewa shi MTN office yake aiki. To kun ji dalilin da yasa ni na san shi. Na gaya muku, billahi lazi huwa rahmanu, ku taimaka wa matan nan ai fighting mata abubuwa, saboda ni ba a nan ya kamata na yi muku magana ba. Zan yi komai haram nashi, tufafin shi haram, abincin can shi haram, gurin da zai je haram, saboda package zai a ce komai sai kayi haram, sai kayi haram, sai kayi haram. Amma idan dukkan ku kuna ganin cewa ni abin da nake faɗa kuna da inkari a kansa, to ku biyo ni, ku lalubo ni, ku ce in zo in ƙara hawa live na Daddy Lola don zan
Ina zuwa, kai abokin shi ne kenan?
Eh, ni abokin shi ne, kowa ya sani a duniya.
Ina zuwa, tambayar da nake son maka shine, dole in tambaye ka fa, ka zo gidan bincike, dole a bincike ka, sai dai kai haƙuri, haka nake. Binciken da nake son shine, wannan matan da ke magana, wannan ita maganar da kake, wata ne ya cuta daban ko matan da ta magana a gidan nan kake magana?
Matar da ta zo ta yi magana yanzu, Hajiya Aisha, ka gaya mata idan ta dawo, ai ban san ta sauka online ba, ita ta san na ai. Ni muka dawo, ranar da muka dawo ni da Anas Magu daga can karɓo layin, ita ta kama mana ɗaki hotel a Tahir. Ita bata sani ba, dan bata san me yake faruwa ba, da zuma hankalinta ya ma tashi da ita, ya lafiyar wancan mara lafiyar tukunna. Amma tunda ita Magu ya zo mata a matsayin ma'aikaci ne na NGO, ta yi believing, ta karɓe shi hannu biyu, saboda ni ya zo min a matsayin mai aiki a MTN. To mu kuma dama da sana'ar mu ya riga ya gani a tashar Arewa 24 muke aiki kafin mu batta. Ka fahimta ko? To shine dalilin da yasa ya ji bari ya shigo jikin mu. Ita din ta kama ɗaki a Tayir na kwana 2. Da ta kama ɗaki a Tayir na kwana 2, bai sai ta tafi da zumman cewa kai amma nuna mata a matsayin cewa ni ne wanda
Ka faɗa maganar ka, faɗa komai komai.
A'a ba ai ban fito nan dan na ɓoye muku komi ba. Na gaya muku ni ne su ne shugaba.
Ina zuwa, tambaya na ƙarshe. Na gane kana ji, bana son dogon magana saboda gaskiya ina so in ci yi sallah. So tambayar da nake so maka gaba shine, dan ina so a kare magana ne kan bar lafiya, saboda ina so in gane wani abu. Kun ku ya haƙuri da Allah, ina mishi tambayoyi. Ni abin da nake so in sani shine, kai da kuka je karɓar sim card lokacin ba riga da aka ci matan sarki ba kenan? Kuma ina so sani, a hannunta aka samu sim card ɗin matan sarki ko ba hannunta aka samu sim card ɗin ba?
Ai ita deducting ana ta withdraw ne daga cikin account ɗin matar sarki, shine dalilin accessing wancan layin. Ka gane ko? Ana withdraw ne, shine dalilin da yasa aka buƙaci. Ai su wayancan su ne suka kyara mishi cewa waye zai yi swapping, tunda shi yana aikin MTN, to bari ya sa a yi swapping a wani gurin. To shine dalilin yana da wannan Anas Magu, tunda shi Anas Magu yana aiki, ya ci yadda yake, don ƙarya yake.
Tunda shi wa, tunda shi wa, dinga kiran suna da
Daga baya da na zo na bincike ma, ƙarya yake, ba shi da alaka da MTN. To yana da alaka da wayanda ya sani, sai suka yi mishi swapping a can garin Jega. Shi wanda ma ya kawo layin muka karɓa a hannun shi, sunan shi Jega.
Okay.
Dan Allah da Annabi, kafin mu je mu sallah, ana cikin tare sallah, muna nan muna.
Eh, to
Dan Allah sai ƙarfe 8 a dawo, ƙarfe 8 a je a dawo, dan Allah ne haka.
A dawo.
Daddy.